Sallah bikin ɗaya rana, mai tafiya ta bar wawa da bashi. Wannan take ne da ake yi wa sallah a cikin hikima da hikayar Hausa. Ko me hakan yake nufi?
Abin burgewa da sallan nan, dukka ɗokin nan da an ce an sauko idi, an ci abincin da za a ci, an sha abin da za a sha, an ziyarci inda za a je. To da na wannan wunin ɗokin ana cewa gari ya waye kuma ɗokin sallan ya fara janyewa a jikin mutane. Shi ne ake ce mata sallah mai bikin ɗaya rana.
Sallah bikin ɗaya rana ta wuce ta bar wawa da bashi. Ko? Eh to, kamar dai ana nufin dai kada mutum a abin nan ɗin ya zurma kanshi, saboda dai ana yi ana duba bakin gatari. Eh, kamar mutum dai yana sara yana duba bakin gatari, kada duk abin da kake da shi ka ce za ka afka har ka je ka nemo basussuka, saboda dai wannan yini wucewa zai yi, wucewa zai yi, kuma idan ya wuce yaya za ka yi?
Bikin sallah dai biki ne na ibada da samun yardar Ubangiji. Yakan tattaro kafatalan al'ummar musulmin duniya ya wanzar da haɗin kansu, soyayya da shaƙuwa a tsakanin junansu. Ko ya wannan biki yake kasancewa a lokacin iyayenmu?
A shekarun baya, a lokacin tattalin arziki na da ƙarfi, abubuwa ana ta taimakekeniya, ko yanzu ma ba an bari ba ne, amma abubuwa sun yi sanyi a yanzu. Kuma kamar yadda muka sani, mukan je fada a yi hawan sallah duk don taya murna. Akan yi hau a je idi tare da mai martaba sarki. In bayan an ƙare sallah, sarki zai yi hawa, hakimai da dagatai za su bi shi a raka shi fada ya sauka ya karɓi jahi. Wannan abubuwa har yakan yi attracting mutanen waje ma, sukan je su ma su taya mai martaba murna, har da 'yan siyasanmu. To har yanzu ma bata canza ba.
Matsayinka na magidanci mai iyali, wani irin lokaci ka ware wa iyalanka, sa'an nan wani irin farin ciki suka samu a tare da kai lokacin sallah?
Daga cikin kulawa dai gaskiya dai ai duk wasu abubuwa na alkhairi in sun samu ne mu ambaci rana ce ta kyauta, mu ambata a bayanin da ya gabata. To kaga in sun samu ne lalle kyautar na a bata muhimmanci, saboda gaskiya akan ce tukuicin so kyauta. Kyauta ce tukuicin so. Kana son matarka ranar ɗaya ga kin ga turaren ki yau. Iye kai kai kai, I love you, ko I love you, ka gaya mata. Ka gaya mata I love you, kana son ta, kin yi kyau gaskiya yake yi. Sai ce ran ɗaura auren mu. Iye kawai irin za ta ji daɗin gaske da sauransu. Duk wani abubuwa iyali na buƙatar irin wannan kulawa da abin da ya kama da haka.
A matsayinki na uwa, ya kike kula da kai koman ƙananan 'ya'yanki?
Wannan lokaci na sallah gaskiya lokaci ne na tsautsayi, yana cike da tsautsayi musamman ga yara. Ballantana yanzu zamani ya riga ya canza, yanzu ba kamar da ba ne wanda kowa yana da amanar kowa. To yanzu ita amanar gaba ɗaya ta gudu ta bar mu. Yanzu sai daga mu sai halinmu. Don haka idan kika saki 'ya'yanki sakaka, to ke za ki zo ki yi da na sani. Don haka ki san dai abin da kike ciki, tunda ke kika haifi 'ya'yan nan, kuma ke kika san zafin su, kuma ke kika san wahalar su, ki killace 'ya'yanki. Duk inda 'ya'yanki za su tafi, in ba da ke za su tafi ba, to ki haɗa su da wanda kika san cewa zai kula musu da ke, zai kula musu da su tamkar kina nan. Amma idan baki yarda da hankalin mutum ba, to ki bar 'ya'yanki tare da ke.
Matasa, da ku nake, bai kamata mu riƙe makami ba, ko kuma yin ta'amali da miyagun ƙwayoyi masu gusar da tunani ba, ko kuma tayar da tarzoma a tsakanin al'umma lokacin gudanar da bukukuwan sallah. Haƙiƙa hakan koma baya ne.
Matasa su ke ƙashin bayan al'umma. Kowace al'umma ka gani, ba aksari abubuwan da ke faruwa a kusan kowane yanki inda ya fi yin tasiri sai inda akwai matasa a ciki. Saboda haka matasa a kullum muna kira gare su da na farko su guji ɗaukan doka a hannu. Ɗaukan doka a hannu bai taɓa zama mafita ba, Kuma bai taɓa haifar mana da ɗa mai ido. Baya ga haka, matasa su guji ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. Domin wannan shirye-shiryen sallah da yake ƙaratowa cikin 'yan kwanaki kaɗan nan gaba insha Allahu, akwai daga cikin jami'an mu ɓangare na musamman wanda yake kulawa da irin waɗannan abubuwa. Already har mun ma fara samun wasu daga cikin nasarori da dama, musamman akan abunda ya shafi safara, shige da fice na miyagun ƙwayoyi. Daga lokacin da muka fara wannan abu da ya shafi daƙile shigowa da miyagun ƙwayoyi da kuma ta'ammuli da su a cikin nan gari, a ɓangaren Zaria mun kama buhuna 10 na tabar wiwi. Sannan wannan atisaye ba wai ya tsaya nan ba, muna nan muna gudanar da shi a dukkanin sassan jihar Kaduna.
A matsayinki na uwa, wane irin saka ido kike yi akan ‘yarki budurwa dangane da samari da 'yan matan da take kulawa?
Iyaye ya kamata a ce a koda yaushe idan ‘yarki mace ce, kin riga kina gaya ma maƙwabta, don Allah ki haɗa har da maƙwabta cewan duk wanda ya ga ɗanki yana yin abin da ba shi ba ne ya gaya miki. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai kin sa ido ƙa'in da na'in, kai da ƙafa, komai naki da addu'a da magana da komai da komai, komai sai kin ambula shi a ciki. Gaskiya ka sani dai ka iyaye suna tuƙa ne, wani yana musu warwara. Don haka ko su abokanan nasu, iyayensu ba za su ce maka ga halinsu ba. Don haka kawai abin da za ka gwada ma 'ya'yanka cewa su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah kawai. Addini za ka sa musu a cikin zukatansu, ka sa musu tsoron Allah a cikin zuciyarsu. Amma wani wai abokinsu wane ne wani bata taso ba. Iyayensu ma in aka je aka ce musu ga abin da suka yi, ba za su yadda ba. Cewa za su yi san ɗanka ne ya koya musu. Da sauransu da haida, more especially dai hailalan suna yi ranar sallah yana da kyau. Kuma idan yaranka dama masu tarbiyya ne, ka riga ka ɗora su a turba mai kyau, suna bin ƙa'idar sallar nan guda biyar ta rana, to gaskiya baka da matsala. Abinda kawai zaka ɗan ɗora su a kai shine bai da yawa. Amma a ranar sallar nan a koda yaushe ana ɗan zikiri da sauransu.
A wannan biki na sallah, yaya ya dace al'ummar musulmi su ɗabi'antu, musamman matasa?
A matsayinmu na musulmi, an faɗa mana lokaci ne na bukukuwa, na farin ciki, kyautata wa mutane, raba kyaututtuka da yin ibada da musayan ziyarce-ziyarce. Amma kada wannan lokaci ya zama lokacin bayyanar da tsiraici da fitsara da sauransu kamar yadda ake yi a wasu wurare. Kada mu siffantu da wannan, wannan ba koyarwar addininmu ba ne. Muna fata duk murnan da za mu yi, kada mu wuce gona da iri, mu yi kada mu jahilci wannan bukukuwa. Malamanmu suna nan, in baka san yadda aka ce a bikin nan ba, kusanci malaminka, zai ɗora ka akan hanya ya zama baka wuce gona da iri ba. Da fatan za mu yi wannan sallah lafiya, mu wanye ta lafiya, da Allah ya maimaita mana, kuma mu yi taro lafiya mu tashi lafiya.
Matasa, ya fi dacewa mu ba da gudunmuwa akan tsaron al'ummarmu da dukiyoyinsu don gudanar da bukukuwan sallah a cikin aminci.
Ga matasa shine a kiyaye bangar siyasa, ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi, tada tarzoma musamman ko yayin bukukuwa ko kuma a wurare daban-daban, wuraren shaƙatawa dai da sauransu haka. Al'umma su kiyayi, matasa musamman su kiyayi tada hankali a irin waɗannan wurare.
Wannan saƙon goron sallah ne tare da kiran jan hankali na musamman daga Ƙausain TV, madubin zamani.